Labaran duniya. Ƙasar Nijar ta kawo ƙarshen yarjejeniyar soji da ke tsakaninta da Amurka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Nijar ta kawo ƙarshen yarjejeniyar soji da ke tsakaninta da Amurka. Gwamnatin sojin Nijar ta ce wani ɓata lokaci ba tare da wani ɓata lokaci ba ta kawo ƙarshen dukkanin wata yarjejeniyar soji da ke tsakaninta da Amurka. Sanarwar ta zo ne kwana guda bayan wata babbar tawagar Amurka da ta kama ziyara da ta kai ƙasar Nijar ta tsawon kwanaki 3, wacce tattaunawar da gwamnatin sojin ƙasar kan batun da dama, ciki har da ƙoƙarin ƙara kyautata alaƙar da sojoji ke yi da Rasha. A cewar sanarwar da kakakin majalisar gwamnatin sojin Nijar, Kanar Ahmadu Abdurrahmani, ya karanto a gidan talabijin ɗin na ƙasar, ya ce zaman da Amurka ke yi a ƙasar ya saɓa wa ƙa'idar doka da kuma tsarin dimokuraɗiyya na cin gashin kan ƙasa. Ya kuma ce soki burutsu ne zargin da Amurka ta yi wa Nijar ta saidawa Iran makamashin uranium. Tuni dai kakakin ma'aikatar kula da harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya ce ƙasar na sane da game da matakin da gwamnatin sojin Nijar ta ɗauka. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, ya ce duk da ɗaukar wancan mataki da gwamnatin sojin Nijar ta yi, har yanzu Amurka na ci gaba da tattaunawa da wasu, kuma nan gaba za su yi ƙarin bayani idan buƙatar hakan ta taso. A baya dai akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Amurka da kuma jamhuriyar Nijar, lamarin da ya sanya ta jibge aƙalla sojoji 1,000 a ƙasar. To sai dai bayan juyin mulkin da sojojin suka yi a ƙasar, al'amura sun sauya, ciki kuwa har da kawo ƙarshen alaƙar da ke tsakaninsu da Faransa da kuma yin juyin mulkin mallaka da ya sanya janyewar sojoji daga Nijar. Hakanan gwamnatin sojin Nijar ɗin na ƙoƙarin ƙulla alaƙa da Rasha kamar yadda ƙasashen da ke maƙwabta da ita, Mali da Burkina Faso, suka yi. Wannan lamari dai ya kawo ƙarshen alaƙarsu da Amurka. Duk da dai cewa masu sauraro da masu kallo sun san cewar ba a shiri tsakanin Amurka da Rasha, amma yau ga Nijar ta ɗauki kanta sun ƙulla alaƙa da Rasha, lamarin da ba zai yi daidai da zamansu da ƙasar Amerika a Nijar ba. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Kahuhu tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.